Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So, wallafar Rahama Muhammad na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda Kamal ya gama aikinsa, kamar an ce masa kalli can, sai ya hango Yusuf ya fice daga asibitin nasu. Can kuma ya ga Momi da Safna sun yi jungum-jungum. Gabansa ya faɗi a bayyane ya ce, shikenan, na san tasume. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Cikin damuwa ya nufi gun Momi, amma Jamil ya dafa shi yana cewa, haba abokina, dama masoyiyata tana cikin irin wannan halin amma ka kasa faɗa min. Ya ce, I'm sorry, ba mu samu zama ba ne. Ya ce, okay, tana ɓangare na, zaka ganta a can. Ya ce, to ba matsala. Fasabi ya yi ta kansu Momi, ya yi gun Labiba. A hankali ya buɗe ƙofar ya mayar ya rufe. Idansa ya sauka akan fuskarta. Nan take ya ƙara zare idanuwan nasa, ganin ta yi masa kyau, haskenta ya ƙara fitowa, amma har wuyanta ya ɗan faɗa. Ya janyo kujera a hankali ya zauna, idansa dai yana kan fuskar tata, ya sa hannu akan goshinta, zirr wani shock ya ji. Daga ita har shi, don ita firgita ma ta yi, amma ba a hayyacinta ba. Cikin wata wahalalliyar murya wanda duk mai sauraro idan ya ji ta ya san ba a cikin hayyaci aka faɗe ta ba, ta ce, Kamal, idan ta a rufe, don idan za ta farfaɗo a ce mata ta ambaci kalmar Kamal, cewa za ta yi ƙarya ake mata. Kamal, Kamal, ya maimaita sunan da ta ambata har sau uku. Kwakwalwarsa ce ta mintsine shi tare da yi masa wani siddabaru wanda ya sa shi gigicewa, ya kuma tashi a gigicen tare da zaro ido. Ya ce, please Labiba, please karki min haka. Ya faɗi hakan yana ja da baya-baya tare da dafe kansa. Me yasa kika yi min haka? Me yasa sai yanzu zaki bayyana a gare ni? Me yasa? Me yasa? Kalmar da Kamal yake ta furtawa kenan. Kallo ɗaya za ka yi masa, ka san zahiri yana cikin tsananin tashin hankali. A hakan ya fita daga cikin ɗakin, kai tsaye motarsa ya shiga, ya fita da gudu kamar mai gujewa mutuwa don kar ta kama shi. Likitocin da kuma nurses ɗin da dukkan ma'aikatan suka bi motar tasa da kallo, suna tunanin anya lafiyar Dr. Kamal kuwa? Momi kuwa kasa jure zaman ta yi, nan ta koma gun Labiba ta zauna, kawai tana kallanta, tana yi mata addu'o'in Allah ya bata lafiya. Safna ta ce, Momi duba, Momi kin gafa har wuyanta ya faɗa. Cikin nutsuwa ta ce, i wallahi, ai tana karɓar jarrabawa a gurin Allah, Allah ya bata ikon cinyewa. Safna ta ce, amin. Kimanin ƙarfe 8 na dare daidai Yusuf ya koma asibitin, nan ya tarar da Momi da su Sumayya har da Zara. Ya ce, har yanzu bata farfado ba? Momi ta ce, tukunna dai. Ya shafa kansa cikin damuwa. Momi ta kalle shi ta ce, ban ga yayanka ba. Zara ta ce, yana gida Momi, alamu sun nuna baya jin daɗi, kuma na tambaye shi ya ce mun babu komai. Ta ce, ban san shi da riko ba, dama wannan ne to da na ce akwai abin da yake damunsa. Ta nuna Yusuf, amma tun da kika ji ya ce haka, babu shakka babu abin da ke damunsa. Shi dai Yusuf zuba wa Labiba ido kawai yayi, yana jin dama ciwon ya dawo kansa. A nan Safna, Sagna da kuma Sumayya suka kwana. Ƙarfe 1 daidai na rana Labiba ta farka, a lokacin Yusuf ne a ɗakin, don haka ya yi saurin matsawa kusa da ita. Ya ce, aminci ya tabbata ga sarki Allah da ya tashi kafaɗar masoyiyata. Da fatan kin samu kanki lafiya, kuma ina addu'ar Allah ya sa ba wani sauran ciwo da ya saura a gare ki. Idan ma akwai, Allah na roƙe ka, ka dawo da shi kaina. Murmushi ta sakar masa cikin sanyi ta ce, na gode da kulawarka gare ni, ina maka fatan alkhairi. Ya taɓa goshinta ya ce, ni da ke. Ta ce, zan so ganin Zara. Ya ce yanzu kuwa suka fita za su yi sallah. Ta ce, ayya. Ya ce, ina fatan babu inda yake miki ciwo. Ta ce, babu ko ina, yanzu ma jina nake garau. Ya ce, good, godiya ga Allah mahalicci. Ta ce, ina son tsaftace bakina. Ya ce, to gyara in kai ki toilet. Saurin miƙewa ta yi da hararsa. Ta ce, da ƙafata, ba wai sai ka kai ni ba. Ya ce, ki dai ba a hankali don kar ki ja min asara. Murmushi ta yi kawai ta shige toilet, nan ta ga komai sabo, don haka ta tsaftace jikinta. Sannan ta fito ta zauna a gefen gado tana cewa, yunwa nake ji ya Yusuf. Ya haɗa mata abinci yayi, ya koma gefen gadon kusa da ita. Ya ce, gyara na baki ko? Ta ko matsa kusa da shi, ya dinga bata tana ci, yana gaya mata daɗaɗan kalamai. Sai da ta ƙoshi sannan ta ce, ni ma matso na baka. Ya ce, kamar kuwa kin san na saba da ciyarwarki. Ta zaro ido ta ce, sau ɗaya ne fa. Ya ce, eh, ɗayan fa. Duk sanda na ga abinci ke nake tunawa. A daidai nan ta gama zuba yadda take tunanin zai iya ci.
Ta ce, "To ha." Ya buɗe bakin nasa ta dinga bashi ita ma. Kallo ɗaya za ka yi musu su baka sha'awa. Sai da suka gama budurinsu su Momi suka shigo. Nan ko suka ciga da murnar ganin ta tashi. Momi ta ce, "Yanzu sai mai gida ko?" Cikin sanyi Zara ta ce, "Dan Allah Momi, ta tafi gidana ko kwana ɗaya ne ta yi." Yusuf ya ce, "Haba dai, wai ke dole ne sai ta je gidanki? Ki barta a gidan Momi mana." Labiba ta kalle shi, nan ta gano mutumin nata kishi ne yake ɗawainiya da shi. Zara ta harare shi ta ce, "Ka bi ni a hankali ko kuma na wargaza maka shiri wajen nemo Kamal." A tare Labiba da shi suka kalle ta, ya ce, "Kai haba, ai yana tare da ita, sai dai yanzu ta juya masa baya." Ta ce, "Wa ya gaya maka? Yana nan daram, bana tunanin za ta juya masa baya." Ya kalli Labiba da kalla mata harara tare da cewa, "Ki ce wani abu mana." Ta yi saurin kallon Zara ta ce mata, "Wa ya gaya miki? Ai na daɗe da rufe shafinsa a raina." Zara ta ce, "Story kenan. Ki cire tsoron Yusuf, kawai ki faɗi gaskiya." Cikin fusata Yusuf ya harare ta ya ce, "Allah za mu ɓata." Ta ce, "Idan mun ɓata ai na san za mu shirya, amma ka sani yau rana ta ce." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ku kuka san zaurancen ku, yanzu dai kai Yusuf ka ɗauki Labiba da Zara ka kai su gidan nata. Mu kuma sai mu tafi a motar Sagna." Babu yadda Yusuf zai yi, haka ya bi umarnin Momi ya yi gidan Kamal da su. Zuciyarsa na masa zafi haɗi da jin haushin Zara, dan baya son haɗuwar Labiba da Kamal. Daga parking ɗin da ya yi za ka gane ran maza a ɓace yake. Zara ta fito ta ce, "Ɗan saurayi, kar ka fashe, na baka minti 2 kafin ka shigo min da ita. Idan ka wuce zan zo na ɗauke ta da kaina." Ya kalla mata harara, ita kuwa ta shige ciki abinta. Ga mamakinsa sai ji yayi Labiba ta kamo fuskarsa da hannu biyu tana kallonsa ta ce, "Kwantar da hankalinka my soup, kar ka sa wani damuwa a ranka, bare ya bayyana a cikin ƙwayar idonka. Ka bani minti 2 kacal, zan yi wanka in fito mu je shan ice cream." Manna mata kiss yayi a goshi ya ce, "Yau wani tsuwata, please kar ki wuce hakan." Na YouTube ne, na YouTube ne, ina sani, ina sani. Ya ce, "To ina jiran ki a nan." Ta ce, "To." Ta fita daga motar ta yi cikin gida. "Wow," ta ce ganin yadda falon ya ƙawatu da kayan alatu. Ta ce, "Gaskiya ne." Kamar an ce kalli can, ta ga wani kyakkyawan hoton Zara da Kamal. Ta isa gun hoton da kyau, ta tsaya tana kalla. Za ka yi tunanin Zara take kallo, nan kuwa Kamal ta zuba wa ido. Zuciyarta na mata daɗi da ganinsa. Motsi ta ji a bayanta, don haka ta juya a hankali. Zara ta gani, ta ce, "Mun yi kyau ko?" Ta ce, "Sosai ma, da ma ku bani. Ai naki na musamman ya miki, ni da ke da shi." Ta ce, "Abin zai ba da armashi." Zara ta ce, "Sai ma kin gani." Labiba ta ce, "Yanzu dai wanka zan yi don Yusuf yana jira na." Ta ce, "Wato dai ba zai barki ba ko? Ai a nan zan kwana ko? Saboda haka ki daina takurawa masoyina." Zara ta ce, "Kai haba, yaushe Kamal ya fita daga ranki? Ai Kamal ba zai taɓa fita daga raina ba. Sai dai ko ya bayyana a gare ni Yusuf zan aura." Dalili Zara ta katse ta da faɗin hakan. "Please ki nuna min toilet dan Allah." Ta ce, "Ai ɗaki na musamman na ware miki, gashi can." Da murmushi Labiba ta nufi ɗakin. Kai tsaye ban ɗaki ta shiga. Ta yi wanka da sauri-sauri ta fito. Nan ta ga wasu kaya da Zara ta ajiye mata. Doguwar riga da takalmi ne mai tudu da wani ƙaramin hijab ta ɗauka ta saka, nan ta fito kamar sarauniya. Simple makeup ta yi da shafe jikinta da turare, ta saka takalmin da saka hijabin gayu. Zara ta shigo tana cewa, "Gaskiya kin yi kyau sosai." Ta ce, "Na gode, bari in je yana jira na." Ta ce, "To." Yana jikin motar hannunsa harɗe jikin shi. Ya ce, "Wow, nutsuwata, taho a hankali, idan ba za ki iya ba na zo na ɗauke ki." Ta ce, "Zan iya mana." Ta ƙarasa gare shi, ya buɗe mata motar ta shiga ya rufe, sannan shi ma ya shiga ya ja motar. Da gaske wajen shaƙatawa suka yi. Abin da ya bawa Labiba mamaki shine ganin ba inda suka je wancan lokacin bane, wani guri ne na daban. Ya siya musu ice cream ɗin ya ce, "Gashi gare ki tauraruwa ta." Ta ce, "To yanzu ni zan fara baka." Ya ce, "No, in fara baki, ai ba wani abu bane." Ta ce, "To fara bani." Nan ya fara bata tana sha tana limshe ido. Jama'a da dama suna bin su da kallo lokaci-lokaci cikin sha'awarsu. Da ya gama bata sai ita ma ta bashi ya sha son ransa. Suka tashi suka ɗan zagagun cikin jin daɗi da farin ciki, sannan suka dawo motarsu. Boutique ya kai ta, ya ce, "Mu je ciki ki ɗauki dukkan abin da kike so." Ta ce, "Kai Yusuf." Ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Me nayi?" Ta ce, "Babu komai." Haka suka shiga, ta ga ƙananan kaya kamar banza, ta kasa ɗaukar komai. Ganin haka ya dinga jidar mata dogayen riguna yana cewa, "Da su kika dace.
Ita dai binsa kawai take da kallo. Har ya gama sannan ya kalle ta ya ce, "Na gama nawa. Sai ki zaɓa ma Zara ita da Sumayya." Nan ta zaɓa musu kaya masu kyau. Sannan ta ga ya ba da ATM ɗinsa. Aka cire kuɗin, wanda ta san ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba. Sannan suka fito da kaya niki-niki. Sai godiya take masa. Da ya yi parking a gidan Zara ya ce, "Please nutsuwata, ki kula min da kanki." Ta ce, "Insha Allahu." Ya ja ƙaramin tsaki da cewa, "Please mu je gidan mommy. Wallahi hankali na ya kasa nutsuwa da kwanakinki a nan." Ta ja numfashi ta ce, "Me kake tsoro ne?" Kai tsaye ya ce, "Haɗuwarki da ya Kamal." Ta ce, "Tab, ina tabbatar maka har na kwana na tashi ba zan yarda mu haɗu ba. Ban fa manta da kashedin da kai min ba." Ya yi murmushi ya ce, "Allah ya bar ni da ke." Ta ce, "Amin." Za ta fita ya kama hannunta ya sumbata ya ce, "Ki yi mafarki na, kin ji?" Ta ce, "To." Nan suka fito tare. Ya ɗaukar mata sauran kayan da suka siyo ya shigar mata da su ciki. Zara tana falo tana kallo, sai ganin su ta yi da kaya niki-niki. Ta ce, Sannan kuma soya." Yusuf ya harare ta ya mai da kallonsa kan Labiba. Ya ce, "Nutsuwa ta, sai mun yi waya ko?" Ta ce, "Eh." Ya fita, Zara ta bi shi da dariya tana cewa, "Aje dai mutum sai son love, ba zai bar min yar uwata ta huta ba." Murmushi kawai yayi. Labiba da Zara an samu abin da ake so, don haka suka zage suka dinga hira abinsu da yaba kayan da Yusuf ya siya musu. To, al'amarin ya faru ne ƙarfe 9 na dare. Kimanin ƙarfe 9 na dare Zara na jikin Kamal, ya lura ciki ya kusanto ta ɗan wata 4, amma sam ita bata gane ba, shi kuma ya ƙi gaya mata don ya lura tsoron cikin take. Ganin bacci ya ɗauke ta ne, ya tashi a hankali ya zura jallabiyarsa da niyyar zuwa gun Labiba. Har ya fita ya dawo ya sa wa ƙofar ki. Labiba ta fito falo kenan don ɗaukar ruwa. Ta ji zuciyarta na bugawa. Aikan ta yi wani motsi Kamal ya bullo. Ta ce a zuciyarta, "Ai dama tun da na ji zuciyata na bugawa, na san kai ne kake tahowa." Ya zauna a hannun kujera yana kallanta. Ta juyo a hankali ta ce, "Barka da dare ya Kamal." Ya ce, "Barka, da fatan kin ware lafiya." Ta yi murmushi ta ce, "Lafiya lau." Sannan ta yi hanyar ɗakin da za ta kwanta. Ya ce, "Jima na 'yan mata." Tsayawa ta yi cak. Ya tashi ya zo gabanta. Ta yi saurin sunkuyar da kanta. Ya ce, "Kalle ni." A hankali ta kalle shi. Ya yi mata kallon minti ɗaya tare da kawar da fuskarsa yana cije baki don ya hango masifar sansa a cikin idanun nata. Ya ce, "Ni ne Kamal ɗinki ko?" Ta ƙara zara idanunta a kansa cikin tsoro tare da tashin hankali. Ta ce, "Ba kai ba ne, wallahi ba kai ba ne," ta faɗa tana ja da baya. "Idan kika ƙara rantse min akan ƙarya zan baki mamaki. Ina ƙaunar ki, ina son ki, wallahi ba zan bar ki ba, dan ni da ke mun dace." Rufe bakinta ta yi da hannun damanta tare da sakin ruwan da ta ɗauko a ƙasa. Ta kece da wani gigitaccen kuka tana cewa, "Ba kai ba ne, na rantse ba kai ba ne." Ai kafin ta ƙarasa furucin nata ya jawo ta, ji kake pow ya falle ta da wani gigitaccen mari wanda ya gigita ta. Ya ce, "Za ki faɗa min ko ba za ki faɗa min ba? Ni ne ko ba ni ba ne?" Ai da sauri ta ce, "Kai ne, wallahi kai ne ya Kamal." Ya ɗago haɓarta ya ce, "Ba zan barki ba, don wallahi aure na da ke ba makawa. In kika ga na barki to sai dai idan ba na raye. Ki shirya karɓar aure na, don wallahi ba zan barki ba." Yana faɗin haka ya sake ta yayi ɓangaren sa. Da gudu Labiba ta shiga ɗaki ta faɗa kan gado. Kuka take wiwi, wanda ko da su mama suka rasu ba ta yi irin kukan ba. Ta shiga tashin hankali matuƙa wanda bata san ya aka ya shige ta ba. Ta yi Allah wadai da zuwanta Abuja. Kamal kuwa buɗe ƙofar ya shiga, nan ya ga Zara na ci gaba da sharar bacci kamar an ce ta buɗe ido. Nan ta ga Kamal a jikin gadonta, ta kalle shi ta ce, "Me ya same ka mijina?" Ya ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Na ga duk ka canja." Cikin sauri ya kalle ta ya ce, "Babu abin da ke damuna." Ta ce, "To Allah ya sa." Ya ce, "Amin." Washe gari misalin ƙarfe 7 na safe Yusuf ya kira lambar Zara. To dama wayar tana ɗakin da Labiba take, bata ma san da ita ba. Kallo ɗaya za ka yi wa Labiba ta baka tsoro don ganin yadda fuskarta ta kumbura dan kuka. Wani zazzaɓi ne ya rufe ta wanda tunda take bata taɓa yin sa ba. Tana jin wayar na ringin ta ɗauka don ganin Yusuf ne. Ta ce, "Hello." Ya ce, "Haba nutsuwata, laifin mene miki? Kika ki ɗaga waya ta jiya?" Maimakon ta bashi amsa sai ta fashe masa da kuka, sannan ta kashe wayar. Zara ce ta shigo tana kuka wiwi. Ta ce, "Ban shirya zama da kishiya ba Labiba." A firgice Labiba ta kalle ta, amma ko kusa Zara bata kalle ta ba. Ta ci gaba da cewa, "Ashe haka halin maza yake? Ki ji wai Kamal aure zai yi min kishiya. Auren namu yaushe aka yi shi?" Kuka Labiba ta ƙara fashewa da shi, Zara na yi, ita ma na yi. Ta zauna a gefen gado ta ce, "Ki taimake ni Labiba, wallahi ina kishin mijina, ina kishin sa. Na rantse da Allah Duk wacce ta yi gangancin auren min miji, to kuwa ta ƙulla ƙawance da tashin hankali. Tashi Labiba ta yi za ta yi magana, sai Kamal ya shigo da murmushi akan fuskarsa, ya kalli Zara ya ce, "Ni zan tafi." Ko kallonsa ba ta yi ba. Ya kalli Labiba, gabansa ya faɗi, amma ya basar, ya ce, "Ta faɗa miki zan ƙara aure ko?" Ta kalle shi, ya ci gaba da cewa, "Wallahi sai na yi auren. Abin takaicin ta ƙi yarda ma ta ji kowace ce, don na san za ta so ta, amma tun da kun haɗu ma shikenan. Bari na faɗa muku kowace ce." Ai kamar aljana sai ga Labiba a gaban Kamal, dan shi kansa ganin ta kawai yayi. Ta ce, "Ya Kamal, na roƙe ka da Allah da manzansa, kar ka ce komai, kar ka yi wa 'yar uwata kishiya, kar ka yi abin da zai tarwatsa farin cikinta, kar ka yi abin da zai dame mu, dan Allah." Ganin irin kukan da Labiba take masa ya sa zuciyar Zara ƙara santa. Ashe za ta shiga tashin hankali akan damuwarta haka? Sai ta ji tausayin Labiban ya kama ta. Ta tashi kawai ta fita daga ɗakin. Ganin fitar ta ya sa Kamal ɗago Labiba. "Idan kina yin irin wannan kukan, za ki ƙara ja min masifar sanki, dan ba zan iya jure kukan ba, dan ba zan iya jure hakan ba." Ta ce, "Ka janye abin da kake shirin yi, na roƙe ka." Ya ce, "Wallahi ba zan janye ba." Hawaye na zubar mata. Ta ce, "Zan kashe kaina." Ya ce, "Ba shakka, ni ma zan kashe kaina. Kin ga Zara ta rasa ki kuma ta rasa ni. Please, ina buƙatar farin ciki. Ki cire damuwa a ranki." Yana faɗin haka ya fita, sai jin tashin motarsa ta yi. Ai kuwa ta zube a gun, ta ɗora hannu a ka, ta zambaɗa ihu. Daidai nan Yusuf ya shigo gidan, yana fitowa daga mota da niyyar shiga falon. Ai kuwa Labiba ta hango shi ta windo. Ta fita da gudu, ta rungume shi tana shashshekar kuka. Cikin tashin hankali ya ce, "Menene ya faru?" Faɗi take, "Ya Kamal ne, Zara ce." Tana faɗin haka tana nuna masa cikin falon da hanyar da Kamal ya yi. Gaban Yusuf ya faɗi, hankalinsa ya tashi dan ganin kukan da take ba na wasa ba ne. Ga fuskarta ta bala'in kumbura. Duk a firgice take, ta rungume shi tsam, sai ya yi dabarar kama fuskarta ya hau goge mata hawayen. Bala'in tausayinta na cin zuciyarsa. Ya ce, "Nutsu nutsuwata, please ki kwantar da hankalinki, ina tare da ke." Sannan ya kwantar da kanta a ƙirjinsa tare da makale ta kamar yana tsoron kar wani ya ƙwace mai ita. Ya fara shafa bayanta alamar rarrashi. Zuwa lokacin ta daina kuka, sai sauke ajiyar zuciya kawai take yi. Ya ce, "Yauwa, to faɗa min me ya faru." To, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba.